Allah masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na biyar. Mu'az Musa Ibrahim ne a cikin shirin Duniya Labari, kuma ɓangaren tattaunawa da bakuwar da muke tare da ita a cikin wannan shiri. To al'amarin dai za mu iya cewa ya zame mata ɗan zani, duba da a lokacin da ta ce za su tafi can wajen jifan shedan, sai aka gaya musu cewar to a nan ma fa ana iya neman kuɗi, domin idan aka samu Larabawa masu lalurar ƙafa za a iya tura su har zuwa can wajen jifan shedan. Kuma hakan aka yi, inda ita wannan yaya tata ta je ta samo waɗanda za su tura su domin su ƙarasa da su can wajen jifan shedan. To a haka dai aka tafi, su maniyata suna ta ƙoƙari na zuwa wajen jifan shedan, su kuma wa'innan bayan Allah suna ta tura waɗannan Larabawa da suka samu wanda za su kai su wajen jifar shedan. To haka dai aka isa, bayan kuma an gama jifar shedan a daidai wannan lokaci sai suka sake turo waɗannan Larabawa, kuma goban ta yi suka ƙara samun wasu Larabawan da za su sake turawa. A hakan kuma aka tafi, aka je aka yi jifan shedan aka dawo. To bayan dai an gama wannan jifar shedan, a lokacin da su wa'innan bayan Allah suka koma gida, wato masaukinsu na garin Makka, sai aka gaya musu cewar a nan ma fa za su iya neman kuɗi. A haka dai suka yi ta zuwa bakin harami, a inda wannan baiwar Allah ta gaya mana cewar bayan lokaci ya ƙure, wato lokacin da kusan alhazai duka sun tafi ƙasashensu, sai suka fara tunanin su koma gida. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. Barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari.
Barka ka dai.
To a shirin da ya gabata kin fara ba mu labarin cewar wannan fasana'a ko in ce aikin haji da kuka je ya riga ya zo ƙarshe, kun fara tunani na ku koma gida. Ya aka yi wajen komawa gidan?
Eh, bayan mun gama cin kasuwa na aikin haji shine muka shirya muka dawo kuma asalin inda muke zama a nan Jidda muka dawo. Kafin nan kuma muka fara tunanin inda za kuma a ɗora a ci gaba da kasuwancinmu na nan Jidda ɗin.
To amma kafin mu je ma ga ci gabar wannan sana'a taku na Jidda, duk kusan horar da alhazai da ake yi kafin su je aikin haji, tunda ko a nan Najeriya haka ake yi kafin a tafi. Ko a can ko da Larabawan ba a samu sun horar da ku ba?
Gaskiya ba a horar da mu ba, mu dai kawai harkar neman kuɗi ne ake ta nuna mana.
A matsayinki na wanda kin je aikin haji, kin gamsu da irin aikin da kuka yi koko wannan sana'a ya iya danne aikin da kuka je yi?
To, duk da dai ni zuwa na ne na farko a lokacin ba komi ba ne na sani, kuma ka gani waɗanda suke sababbin alhazai akan ɗauke su a kokkoyar da su abubuwan da ya kamata su yi. To mu dai ba a koya mana wannan abun ba, iyakaci dai yanda dai za a samu kuɗi ya shigo shine aka yi ta ɗora mu a kai. Wanda dai na ga za mu iya mun yi da ni da 'yar uwata, wani kuma to sai dai mu fawwala wa Allah don ban sanya abin yake ba.
Misali tun da ke ce kika je, kin gamsu da wannan aiki da kuka yi?
To ni dai zan ce wannan aikin hajjin na farko da muka yi hajijiya muka yi, don ba zan ce aikin hajji ba, don a wahala kawai muka yi shi, ban fahimci komi ba a wannan aikin hajji, haka muka yi shi kuma muka dawo.
Duk da na ɗan koma da ke baya ne, a nan wajen so da dama za ki ga ko kallo da masu sauraro ko in ce muke yi a cikin talabijin, za mu yi ta ganin baƙaƙen fata. Baki ci karo da wani wanda kika sani ba a wannan waje, musamman bakin harami?
Gaskiya ban ci karo da wani ba a nan, sai dai a nan cikin garin Makka ne bayan mun dawo aikin hajji na haɗu da wani da na sani a nan Jidda, shine kawai zan ce.
Kun yi magana da shi?
Mun yi magana da shi, zan baka labarin ma yanda muka haɗu da shi har na san shi kuma muka kuma haɗuwa a nan gurin.
Labarin bai zo kansa ba kenan?
Eh, bai zo kan shi ba tukun.
To mu koma can wancan gari na Jidda, kin ce an fara tunani kuma na ɗora daga inda aka tsaya, musamman na shi wancan sana'a. Ya al'amarin ya ci gaba?
Eh, haka ne, da bayan mun dawo, ka san ina aiki a gidan wata 'yar Ghana kafin nan mu tafi. Shine sai suka ce to yanzu ita yayata za su yi ƙoƙarin shiryawa su komo Najeriya da wannan tsohuwar da muka tafi da ita. Sai na ce to ni ma ba kun ce idan an yi aikin hajji zan dawo ba? Sai ta ce to ai sai na gama biyan kuɗi, ta ya za a in koma? Sai na ce to kuɗin da na samu na bata fa? Sai ta ce ai wannan ma ta yi mini ciko a abubuwan da ta kakkashe mini, don haka yanzu ba ma a fara komi ba tukunna.
Ma'ana duk wannan kuɗi da kuka samu a can wajen aikin haji duk bai isa a biya ba?
Duk bai isa a biya ba. Ta ce wa'annan da shine ta ɗawainiya da mu na zuwa da dawowa da wasu abubuwa da take mana.
Wancan neman kuɗi da kuka yi a can garin Makka, kin san nawa kika samu?
Gaskiya ban sani ba, saboda ni ba wai fahimtar lissafin nake ba a lokacin. Kawai dai da abin da na samu zan zo in bata. Kuma na yarda da ita akan ta ce za a riƙa yin lissafi.
Ita wace ce kika yarda da ita?
Ita kakanmu ɗin. Ta ce ko me za a riƙa yin lissafi har Allah ya sa in kai iya inda zan biya, ina gama biya kuma ba ta ga abin da zai tsaida ni ba, zan tafi gida.
To kin ce su waɗancan, ita wancan yaya taki da kuma kakarki sun fara tunani na su dawo Najeriya, ya aka ƙare?
Eh to, lokacin da suka fara shiri za su taho gida, kakata sai ta yi ma mamarta tsaraba, sai ta yi ma yayata kuma tsaraba, ana dai ta siya ana ajiyewa. To sai yayata ta buƙaci wasu kuɗinta da ta tara a gurin kakar tawa. Sai ita kuma kakan tawa ta ce ai babu wa'annan kuɗi, sabida ita kuɗin da ta bata bai kai haka ba. Sai yayata ta fara kuka a lokacin, sai take cewa duk kuɗin da ta tara, don ita shekarar ta 5 da watanni a garin.
A can Jidda.
Eh, a can garin, kuma neman kuɗi take. Ta ce ita ta daɗe da gama biyan bashin da kuɗin da aka kai ta. Sai ta ce to ai akwai kuɗi wai da take bin mahaifinmu bashi, to shine ta riƙe wannan kuɗi a kai.
Ita kakar taku take faɗan haka, misali mahaifin naku da yake nan Najeriya, don haka a can yarsa ce za ake ta cirewa a hankali har aka biya bashin da take bin sa?
Eh, a hakan ma ta ce bata gama biya ba, ta dai rage zafi ne saboda wai akwai kuɗin da ta turo da shi akan zai mata aikin gini. To da yake wannan zuwan nata Saudiya ɗin ba shi ba ne na farko, da ta zo ta tarar da yanda ta bayar a mata ba haka ba ne, kuma kuɗin nata bai fito ba, shi yasa take ƙoƙari ta cire kuɗinta da ya cin mata a kanmu.
Akan ƴaƴansa.
Eh, akan shi shine take ƙoƙari ta biya kenan. To shine yayata ta zo ta fara neman kuɗi a lokacin, ta ce to ta yi haƙuri ta bari ta ɗan ƙara samun wani abu da za ta samu ta taho gida. Ta ce mata to duk yadda ta gani. Nan fa yayata ta fara ita ma neman kuɗi ba dare ba rana, kafin nan ta nemi tsaraban da za ta yi.
Ita yayarki wani sana'a take?
Tana yin aiki ne a gidan Larabawa, idan kuma ta zo hutu haka Alhamis da Juma'a sai ta fita bara.
Bara.
Eh, ta fita bara, ta je da safe ta je da daddare.
To bara ɗin ita tana da ɗan wani na ƙasa ne?
Ba ta da wani naƙasa ko lafiyar ta ƙalau, amma tana zuwa haka su je irin restaurant ko supermarket ko kuma irin kan danja haka, a nan suke yi.
To amma idan aka fita irin wannan ba a fama da su waɗancan askarawa masu bin mutane tunda ba ƙasarsu ba ne su ce za su koma da su garinsu?
Suna fama da su, don haka za ka gani su je wata rana ma ta dawo a guje. Don ni da farko da ta ɗauke ni za mu je, bayan mun je sai ta ce mini in je in tsaya a kan danja. Na ce to yanzu in na tsaya a kan danja me zan yi? Sai ta ce idan motoci sun zo sun tsaya sai in shiga tsakankanin su ina ɗaga hannu. Na ce haka kawai? Sai ta ce haka zan yi, za su bani kuɗi. Abin ya ɗaure mini kai.
Kuma kin yi hakan?
Haka ne ta tsayuwa a gurin, ina tsaye a kan danjan kaman wadda aka kafa. Su dai ina hangen su suna ta yi.
Kuma suna samun kuɗin?
Suna samun kuɗin. Har ta fushi da ni da bayan sun sauko a kan danjan sai ta ce to in zo mu tafi gida, ba za ta kuma fita da ni ba. Sai na ce to hakan ya fi mu.
Ke a ranar baki shiga tsakankanin motocin ba?
Ban shiga ba gaskiya, saboda abin yana mini wani iri, ni tsoron ma shiga tsakankanin motocin nake yi.
To a wannan danja ke kin lura akwai irin Larabawa su ma waɗanda suke shiga tsakankanin waɗannan motoci suna neman sadaka ɗin?
Ba Larabawa ko ɗaya, duk baƙaƙen fata ne.
A baƙaƙen fatan kin lura akwai wasu wanda ba 'yan Najeriya ba?
Eh, akwai inda ba 'yan Najeriya ba. Akwai inda suke daga wasu Su ƙasa.
To mu koma baya gurin da kika ce wancan fa kuɗi an fara samun sa'in sa tsakanin ita kakarki da ita wancan yaya taki, ya aka ƙare?
Eh, haka ta yi. To sai bayan ta fita kuma neman kuɗi tana dai tana tarawa har Allah ya sa ta samu abin da ta samu.
Ma'ana ita yayar taki ta ƙara ɗorawa da neman kuɗin kafin Allah ya sa su koma gida.
Eh, haka ta ci gaba da yi kafin nan sai kuma suka zo suka shirya sai suka taho.
Sai aka bar ki a can?
Eh, aka bar ni a can, sai nake cewa to ni yaushe zan tafi.
Amma ranar da aka ce gashi za su tafi, a gaban ki suka tafi?
A gabana suka tafi, ni na raka su ma har inda ake zuwa a zauna din, suna ce min gurin wai filin sawa-sawa, a can gurin muka je muka bar su. To a nan ne motan askara sai su zo su ɗibe su su kai su sijin, kafin nan sai a ɗauke su a kawo su Najeriya.
Ma'ana su a lokacin da za su dawo ɗin ma ba zuwa suke da passport ɗinsu da ticket ɗinsu su je su hau jirgi ba, a akan zo ne gurin da askarawa za su gan ku su kwashe ku ko?
Eh, fitowa suke su zauna a wani ƙarƙashin gada haka da jama'a da yawa. To dama suna neman jama'an da za su rage a ƙasarsu.
Su askarawa?
Eh, to sai su zo su ɗibi mutane su kai su. Muka bar su, ina ta kuka a gurin kafin yayata dai ta babbani haƙuri sai na taho.
To kin dawo gida, wannan aiki da kike a gidan su waɗannan 'yan Ghana, har a lokacin a gidan kuke aikin?
A gidan nake aiki, saboda da zan tafi aikin hajji ne na bar gidan. To bayan na dawo sai na je gurinta akan in ci gaba da aikin. Sai ta ce mini gaskiya ita yanzu ba ta tunanin zan ci gaba da aiki da ita. Sai na ce me yasa? Sai take cewa ai bayan na tafi aikin hajji to akwai wata da muke aiki da ita tare a gidan, ita 'yar garinsu ce, zan ce kusan ma 'yar uwa ne, tunda ta ce kamar 'yar wata 'yar uwarta ce ta taho da ita take taya ta aiki. To akwai wani gaye da yake zuwa gidan, sai bayan na tafi aikin haji sai ya zo gidan yake nema na. To sai take ce mishi mun riga mun tafi aikin haji, shine sai ya ce gashi ya siyo min wata riga ne dama yake so ya bani.
Shi wane ne shi wannan ɗin?
Shi wani gaye ne da yake zuwa gidan.
Gaye, watakila mai sauraro zai ce me ma'anan gaye?
Wani mutum ne, to ni dai ban san shi ba. Suna zuwa gidan haka, yana zuwa ya ci abinci ko da yaushe a gidan haka. To in ya zo sai yana kira na ƙanwata ƙanwata. To ni yanda nake ganin shi ma tsoron shi nake ji a gidan. In ya zo dai siya abincin shi haka ya tafi. To sai bayan mun tafi ya kawo mata wai riga yana so ya bani.
Shi baƙi ne?
Baƙi ne, ɗan Maiduguri ne ma. Shine sai take cewa ai mun riga mun tafi aikin haji. Sai ce kash bai so ba, ya so ya bani wannan rigan kafin nan in tafi. To ashe saurayin wannan yarinyar da suke tare da ita ne a gidan. Shine sai yake ba ma ita antin Ghana akan idan ta ajiye mini, idan na zo ta tabbata wannan rigar ta shiga hannuna a baya ne. Shine sai ita waccan ɗin sai ta duba rigar take cewa rigar ta yi mata kyau. Sai yake gaya mata ya ganta ne ta yi mishi kyau, shine ya siyo. A lokacin ya ce mata wai 1,500 ya siya, a kuɗin Najeriya 60,000 kenan. Shine sai take cewa akan me zai siyo min wannan riga, ita bai siyo mata ba. Shine yake gaya mata ai yayi mata alheri fiye da wannan, wannan ma kawai ya so bani. Don ko lokacin da yake zuwa siyan abinci wani lokaci zai zo ya bani canji haka, sai bana karɓa. Ya ta magana da yana cewa an karɓa an karɓa, an ce mishi a'a bana.
Amma ke a wannan lokaci da yake ta nuna miki dukkan wasu abubuwa, baki lura da inda ya dosa ba?
Ban lura da inda ya dosa ba gaskiya, saboda ni bai taɓa nuna mani wani abu ba.
Saboda ko zuwa siyan abinci ya ga wani ya muni kallon banza haka ko ya yi mini wata magana haka baya so. Shi dai yana kira na da ƙanwarshi, kuma kullum yakan mini magana dai in kama kaina haka, na san yanayin garin nan kaza da kaza, maganganun dai da yake mini kenan.
Amma kin lura da tsakaninsu da ita wannan wacce kuke aiki tare ɗin cewar akwai soyayya tsakaninsu?
Ni ban san ma me yake tafiya a tsakaninsu ba, ni dai nakan gansu su zauna su yi hira in ya zo haka, saboda harkar gabana kawai nake yi. To wannan rigar da ya kawo ita ne ta jawo fitina a kai bayan bana nan. So shine bayan na dawo sai ita antin Ganan da na zo sai take cewa ba zan zo in haɗa mata fitina a gida ba, kaza da kaza, wannan yarinya amana ne a gurinta. Kuma shi wannan wanda ya zo ɗin ashe ɓarayi ne, suna yin yankan aljihu.
To shi ma kuma musamman abin da ya kai shi can ɗin kenan?
To sana'ar dai da yake yi kenan, don wata rana zai zo haka zaka gan shi da kuɗi ba ma ya ɓoyewa. Zai zo yana gaya ma antin Gane ya ce yau dawa ta yi nama, to haka za su yi ta yi suna wasa da dariya.
Ke wa ya gaya miki cewar yankan aljihu suke?
Ita ta faɗa mini, ita antin Ganan ta faɗa mini. Don ko lokacin ma tana gaya mini ba zan janyo ɓarayi su zo su kashe ta ba, tana zaman zamanta. To ba za ta ci gaba da aiki da ni ba.
To ya aka ƙare daga nan?
Shine sai na ce mata to shikenan, na koma gida ina kuka. Sai bayan kwana 2 sai kakata ta fara faɗa tana surutu.
Wacce kakar taki? Duba da a baya watakila wanda ya fara jin wannan shiri a daidai wannan lokaci zai ce akwai kakar taki da kika ce sun tafi gida da ita da yayarki. Yanzu wannan wata kakar taki kike wa mai sauraro magana akan ta?
Mahaifiyar mamana ɗin.
Ita wancan wato mahaifiyar kakarki ce suka tafi gida, wannan kuma ita mahaifiyar mamanki ce.
Eh, ita mahaifiyar mamana ne. To sai bayan kwana 2 sai ita wannan antin Ganan ta kuma zuwa gidanmu, sai take ba ma kakata haƙuri, ta yi haƙuri, an samu rashin fahimta ne, ita tsoron wannan mutumin take ji saboda ba mutanen kirki ba ne kaza da kaza dai, amma ga wata mai siyar da abinci in zo in riƙa aiki da ita saboda ita yanzu kasuwar ta ma ta yi ƙasa, ba ta da halin da za ta iya biya na a kullum. Shine sai ta ce to, sai kakata ɗin ta ce to in shirya a kai ni can gida ɗin. Shine sai muka shirya muka tafi. Waccan matar sai ta ganni, sai suka keɓe suna magana. Sai Ita matar da aka kai ni in ci gaba da aiki da ita kenan, ita ma mai siyar da abinci ne.
ita wace mata? To muna tare da ke.
To bayan ta kai ni gidan waccan mai abincin, sai suka keɓe suna magana, sai take ce mata, ke antin Gane, ya zaki kawo mini ƴar shila, ni ne da na ce ki kawo mini da ƙwale.
Me ma'anar ƴar shila?
To ni ban gane ma wannan Hausar tasu ba.
Wace ce kenan ƴar shila ɗin?
Ni kenan suke magana a kai.
Ke a lokacin shekarun ki nawa?
To ba zan fi dai 16 haka ba lokacin. Shine sai take ce mata kar ki damu, wannan yarinyar da kike gani in kika ga wani gardi da ya zo ya haukace mana a gida a saboda ita sai ki yi mamaki. Sai ta ce oke, shine yanzu kika zo ki jona ni da ita? Sai ta ce a'a ba haka bane, ni dai kawai tsoro nake yi saboda, sai ta faɗi sunan wancan mutumin, ta ce mahaukaci ne, ina tsoro kar ya zo wata rana ya kashe ni ina zaman zamana. Sai ta ce wato ni ya kashe ni kenan. Sai ta ce a'a ba zai zo wurin ki ba, ai ke kin ga ɗan garin ku ne. Haka dai suka ci gaba da magana, sai ta tafi ta bani, ta ce to zan ci gaba da aiki da ita.